Assalamu alaikum mai sauraro, barkanmu da sake saduwa a wannan tasha mai albarka, tashar da ke kawo muku labarai da nishaɗi da kuma abubuwa daban-daban a nahiyar Afirka da sauran ƙasashen duniya da kuma rahotanni akan abubuwan da suka shafi rayuwa na yau da kullum. A yau ne wata ƙungiya mai suna Cooperative Society take gudanar da zanga-zangar lumana a ƙofar gidan Government House da ke Kaduna State, inda suke neman Malam Uba Sani domin ya cika muradan ƙungiyar da kuma tallafawa ƙungiyar. Wannan ƙungiya ce dai da ta tara dandazon mutane daga sassa-sassa na jihar Kaduna da ma sauran unguwanni a jihar Kaduna. Hakan ya sa ƙungiyar ta yi tattaki ta zo miƙa kokenta ga gwamnan jihar Kaduna, wanda ta ce an daɗe ana raba tallafi, amma har yanzu tallafin da ake rabawa sauran ƙungiyoyi har yanzu ita ƙungiyar bai fara zuwa mata ba. Hakan ya sa mutane daga unguwannin Kaduna sassa-sassa suka yi tattaki zuwa wajen miƙa kokensu ga Malam Uba Sani, wanda suke cewa hakan suna tunanin zai sa Malam Uba Sani ya duba koken ƙungiyar. Dai shugaban ƙungiyar mai suna Chief Abel Abila Adamu ya yi cikakken bayani game da manufofin ƙungiyar da kuma abubuwan da suke so gwamnan Kaduna Malam Uba Sani ya taimake su a kai.
Sunana Chief Abel Habila Adamu, President, Kaduna Federation of Workers Cooperative Limited.
To, menene kuke ƙaddamarwa a yau?
A yau mun zo mu mika sakonmu ga mai girma His Excellency Senator Uba Sani a cikin makonmu wanda muke yi a kowane shekara. Wannan makon na ranar cooperative ne da aka yi shi a duk duniya, duniya ga baki ɗaya ana wannan taro na ƙungiya. To, a cikin wannan satin a watan 7 shine ake wannan gagaruwan bikin domin tunawa da wannan rana na ƙungiya. To, a nan Kaduna State mu mun sa wa ranarmu a rana ta yau ne za mu kalmasa duka bukokin da muka fara tun satin da wuce zuwa rana ta yau. A yau ne za mu yi na ƙarshe.
Ka yi maganan cewa kun zo ku isar da saƙonku ga gwamnatin jihar Kaduna. Za mu so mu ji menene saƙonku ga gwamnatin jihar Kaduna?
Yawwa, saƙonmu zuwa ga mai girma gwamna shine na farko. Ita cooperative ƙungiya na Kaduna State, mun kawo kuka ne a yadda yanayin kasan take a yau. Muna neman tallafi wanda za a ba kungiyoyinmu waɗanda zai taimaka musu a cikin halin da aka samu a yau. Domin muna ganin cewa tallafin nan da ake rabawa ba ta kai kanmu ba. To, mu kuwa ba sai mun tashi mun neme ta wani hanya ba wanda ta fi wannan hanyar a saukake. Shi ya kawo mu da sauran kuma koke-koken da muke da su game da cooperative ƙungiyoyin da kuka gansu a nan a yau a jihar Kaduna.
Za ka iya gaya mana sauran waɗannan koke-koken?
Eh, a gaskiya in kuka tuna shekaran da ta wuce mun yi wannan biki na cooperative na ƙungiya a Kaduna. Ran da muka yi bikin nan mun kawo kuka da a kafa ma ita babban ƙungiyar nan ma'aikata na cooperative wanda za ta dubi ayyukan da take a karkara duk zuwa wannan jihar gabaki ɗaya. Domin in ka ga mutanen da ke tare da mu ba ku gan komi ba. In za a zagaya a local government ba local government, muna da mutanen da sun fi miliyan 2. Ga ita darakta kusa da ni, suna da record ɗin mambobin cooperative namu a state. So muna neman wannan taimakon cewa in kuma da so samu ne, kun ga mu da ɗalibai a nan. Ita makarantar cooperative da ita kaɗai take a jihar Kaduna, Wanda kafin ka shigo Kaduna ta hanyar Abuja ka ganta a hannun hagu. To wannan muna so a ɗaga makarantar nan zuwa status na university, inda za a fara digiri a wannan cooperative college. Kun ga dai ɗaliban sun mara mana baya, muna tafiya tare da su. To ko ga in har aka samu an ɗaga mata girma zuwa status na university a Kaduna, jihar Kaduna, ba Kaduna kaɗai ba, arewa ga baki ɗaya har Najeriya ɗin su zo su yi karatu na digirgiri har likita a nan Kaduna. Saboda haka muna roka daga state har federal da a kara ɗaga wannan ita makarantar cooperative, a canja mata status zuwa university.
Wace shawara za ka ba mutane akan su ci gaba da haƙuri da jajircewa?
Eh, shawaran da zan bada shine, kamar yadda kuka sani, ƙungiya ita tana taimakon, muna taimakon kanmu da kanmu. Wato ina so in ba 'yan uwanmu da suka zo nan su kara haƙuri. Yau mun kawo kuka ga gwamnati. Muna tunanin da yardan Allah za su share mana hawayenmu. Tallafin da muka zo nema na taimakon waɗannan ƙungiyoyin, da yardan Allah za a share mana hawaye. Kuma in ta fito duka muna da contact nasu, za mu gan cewa duk waɗannan DCO da suke ƙarƙashinsu sun kawo mana sunayensu, kuma an waiwaye su domin a ba su tallafi na rage wahalan da muka samu kanmu a wannan lokacin.
Sai wani matashi mai suna Mika'il Umar ya ƙara mana bayani game da yadda ya ce ƙungiyar tana gudanar da ayyukanta, inda ya ce ƙungiyar tana taimakon marayu ne da gyara masallatai da coci da kuma taimakon waɗanda ba su da galihu.
Akwai wani manufofi ne na ƙungiyar wacce take ɗauke da su?
Eh to, manufofi da take ɗauke da su gaba ɗayanta shine taimaka ma marasa ƙarfi, marasa lafiya ne, gudunmuwa kala-kala. Akwai wanda suke ɗaukan shiga makabartu, ana gyaran makabartu, masallatai, coci-coci da asibitai gaba ɗaya.
Da kafa wannan ƙungiyar yanzu kun sami gudunmawa sosai daga wajen mai girma gwamna, ko kuma yanzu ne karon ku na farko?
Eh, alhamdulillah, mu dai a ƙungiyarmu domin Allah ba mu samu ba, amma wasu namu da yayyinmu da wasu mu ƙungiyoyinsu an samu.
Ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha mai albarka domin samun bidiyonmu masu asali da inganci. Wannan ita ce channel ta farko da ke kawo muku duk abin da yake faruwa a nan cikin gida da kuma ƙasashen duniya. Kunnen kanawa, ƙara da ɗaya ka sha labari. Idan wannan shine karon ku na farko da kuka fara kallon channel ɗinmu, ku yi mana subscribe, ku danna mana alaman ƙararrawa, ku yi comment, ku yi liking, ku yi sharing domin samun abubuwan da za mu kawo muku a kowace rana da ma sauran shirye-shiryen Kunnen Kanawa.